Bismillahir Rahmanir Rahim. Matar Kulle. Babi na 11. Auta, mai ya samu kayan baby kuma? Na ga bayan magariba nan aka mata wanka aka saka mata shi. Bai daɗe ba kin sake sauya mata wani. Saukowa ta daga gadon, still idanuwanta akan waya, ta hanyar fita tana faɗin: "Ke ma kin san ko ba a faɗa miki ba, bayan gida ta ta ɓata jikinta, duk da akwai pampers a jikinta, amma sai da ya ɓata kayanta. Ku dai je a nema mata maganin kurga, Allah ya tashe mu lafiya." Amin auta, sannu da ƙoƙari. Bata kula da abin da na shigo da shi ba, ta fita da gaba ɗaya. Hankalinta baya jikinta, don da a ce ta sani ko kashe ta zan yi sai ta gama menene a cikin shopping bag ɗin hannuna. Shiga toilet ne na wanke fuskata, na yi alwalar barci, sannan na fito na sauya kayan jikina zuwa na barci. Na ɗauko shopping bag ɗin da Yaya Safwan ya bani, na koma bakin gado kafin na buɗe. Turaruka ne masu kyau guda biyu, sai wani ɗan babban kwali mai wasu ƙayatattun design a jiki da ƙaramin envelope, sai box manya guda biyu na chocolate. I don't even like chocolate, Kamis ya san da haka, shi yasa baya damun kanshi wajen kwaso min tarkacen kayan zaƙi kwata-kwata. Ba su gabana. Buɗe ɗayan jakan na yi, na ci karo da ɗan kunne da ɗan hannu da agogo. Duk sun yi kyau kuma irinsu ɗaya. Taɓa baki ne na buɗe envelope ɗin, shi kuma kuɗi ne a ciki har 10,000. Ya Safwan ya yi ƙoƙari, amma gift ɗin da Kamis ya bani a irin wannan ranar is more precious to me. Ina tuna ranar Friday da ya zo, ina ta zumuɗi har na kasa ɓoyewa. Tun 7:40 na gama shiryawa, kasancewar ranar zai zama haɗuwata ta farko da saurayin da nake son aure, wato Kamis. Ban taɓa jin muryar shi ba, ban san yaya yake magana ba, ban san shi wani irin so yake min ba, amma ni ya riga ya shige min birnin zuciyata. Ƙarfe 8 dot Kamis ya shigo gidanmu tare da jagorancin ɗaya daga cikin yayuna. Shi ma aka yi mishi masauki a falon Baba. Ko minti 10 bai yi ba da zuwa na tasa ƙeyar Nasrin da tire mai ɗauke da snack da muka siyo da drinks a kai maka. Muka shiga falon kaina a ƙasa. Zaune yake ya hakince akan kujera, ƙafar shi ɗaya kan ɗaya, yana famar latsa wayar shi kamar shi ne mai gida. Gaba ɗaya ajiye wayar ya tare da amsa sallamar mu, zuciyata sai da ta kusan narkewa da muryar shi ya doki dodon kunne na. Ta yi daɗi sosai. Suka gaisa da Nasrin, sai zolayar ta yake yana jin ta da hira, ita ma da yake uwar surutu ne haka ta nemi mazauni a ƙasa ta zauna daram. Suna zuba zance. Sai da suka kwashe kusan rabin awa kafin da ƙyar ta tashi ta tafi. Daga nan kuma complete attention ɗin shi ya dawo gare ni. Daman half na wurina ne, half na kan Nasrin. Tagumi Kamis sai ya ƙura min ido yana kare min kallo. Ba tare da ya ce komai ba, jin bai yi magana ba ya sa ni ɗago a sace zan kallo ko komawa ya ci gaba da danna waya. Amma caraf sai idanuna a cikin nashi. Ya yi min kwarjini sosai da ba zan iya masa kallon ƙurilla ba. Nan ma wani shirin ne ya sake ratsa tsakaninmu, ya maida ni kamar TV yana ta aikin kallona. Dakewa ne na ɗago na kalle shi cikin ido, cikin murya mai sanyi na ce, "Me kake kallo? Ko wani abu ya ɓata min fuska ne?" Girgiza kai yayi still yana tagumi ya ce, "No, kawai ina son na tabbatar gaske ne abin da nake gani, ba irin mafarkin da na saba yi ba." Ƙaramin murmushi na saki, na maida kaina ƙasa cike da jin kunya na gaida shi. Idan na amsa gaisuwar mafarki na kamar na ƙasƙanta ni, ni ya kamata na gaida ta saboda ba ta matsayi da martaba da ya dace da ita. Ya ɗan zame kaɗan daga kujerar ya ce, "Ina wuni, my beautiful?" Rufe fuskata ne da bakin gyalena ina dariya. Kamis is something else. Maraice fuska ya ce, "Don Allah ki amsa ki taimake ni." Mafarki na na ta karɓi tsananin girmamawa da mutuntawa nake mata. Barin dariyar ne na dake, amma still ina murmushi ina amsawa da lafiya. Komawa mazaunin shi ya zauna da kyau yana faɗin, "Alhamdulillah. Yanzu kam na tabbatar gaskiya ne abin da nake mafarki, tana tare da ni a zahiri."
Yusra, wallahi ke kyakkyawa ce. Murmushinki ya fi min wani haske. Da a ce za a dusashe hasken wata a farin da ke, kin isa ki haska min darare na har ƙarshen rayuwata. So kenan makahon abu. Da gaske ni ba wata kyakkyawa ba ce. Daga dogon hanci ko manyan ido, babu kala mai haske sosai, babu wani thick lips, babu irin natural shape eyebrows kamar yadda ake tsara sauran matan neighbors. Ina dai da kayana daidai gwargwado, amma yadda Kamis ke gwada ni ya sa na fara jin kaina kamar queen of beauty. Duk sauran mata a ƙarƙashina suke. Yusra, idan Allah ya mallaka min ke, ba zan bar kowa ya raɓe ki ba. Haskenki da kyanki da komai naki mallaki na ne ni kaɗai. Kina duniya zan biya miki su. Idan har Allah ya yarda, duk wasu buƙatunki sai na biya su. Ina son ki sosai. Kalaman Kamis sun yi tasiri sosai a kaina. Tun daga lokacin ya samu ya shige jikina. Daga ƙarshe ajiye kunya ne na dinga zuba mishi surutu kamar Nasrin. Haka ya zauna ya dinga sauraron shirmena da shiririta ta.
Tun daga wannan son shi ya dasu cikin zuciyata ya girma, ya fitar da rassa har yanzu kuma na kasa tumɓuke shi daga ciki. Sauke numfashi ne na mayar da kayan cikin shopping bag ɗin, na buɗe durowa na saka a ciki har na yi switching light off. Wayana ya fara ringing, hakan ya sa na kunna wutar na ƙarasa wurin da na ijiye wayar ina dubawa. Da private number ake kira na, sake duba time na ga ƙarfe 11 har ya wuce. Katsewa kiran yayi, a take wani ya sake shigowa. Ban yi wani tunani ba na saurin picking na ƙara a kunne na ina jiran na ji waye ya kira kuma menene dalilin kiran. Shiru aka yi ba a yi magana ba, hakan ya sa ni sallama, still shiru. Sake sallama ne ba a amsa ba, hakan ya sa raina ya ɓaci na kashe kiran. Dan na san ba network ba ne tunda ina jin numfashin mutum. Kashe wayar na yi gaba ɗaya, na kashe wutan ɗakin na kwanta. Bayan wani lokaci iyayena da iyayen Safwan suka haɗu aka gama magana, an ba da sadaki, an saka rana 5 months. Lokacin Jannat ta yi ƙwari sosai. A kwana a tashi asarar mai rai. Yau aure na da yaya Safwan sauran wata guda. Fitowar mu kenan daga wani store mun shiga zaɓen dining table bayan mun dawo daga gidan Aisha. Na gaji sosai don babu ƙarya yau mun yi zirga-zirga sosai. Aisha yau ta wahala ni sosai saboda cikinta ya tsufa, shi yasa duk ayyukan gidanta yau ta jibga min. Ta miƙe ta sha barcinta, shi yasa ko jiran yaya Safwan ya gama settling bills ban yi ba, na bar Jannat a wurin shi na karɓo key ɗin mota zan shiga na zauna a ciki. Tsaye yake a jikin motar ya naɗa hannun shi a ƙirjin shi yana ƙare min kallo, fuskar shi ɗauke da murmushi. "Baby, kin yi missing ɗina ko?" Ya faɗa yana takowa wurin da nake tsaye.
Na shiga tashin hankali da na ga Kamis ne a gabana. Ta yaya aka yi ya fito daga asibiti? Wani kyarma jikina ya fara yana tsuma. Purse ɗina da key ɗin motar yaya Safwan da ke hannuna duka suka zube. Ɗan ƙaramin murmushi yayi ya ɗaga hijab ɗina ya sa hannun shi yana shafa cikina. "Baby, ina cikina? Kin haife shi ko? Yanzu na samu ƙaramin baby kenan, yana ina, ko mace ce?" Duk maganar da yake yi ban samu damar amsa shi ba ko sau ɗaya. Jikina banda ɓari babu abin da yake yi. Ɓata rai yayi ya matsa fatan cikina da ƙarfi har sai da na saki ƙara. Yana, "Ba za ki min magana ba ne?" A maimakon na bashi amsa kawai na fara convulsions kamar wata mai farfaɗiya. Na fita a cikin hayyacina gaba ɗaya. Ina ƙama ina shaking, dariya mai sauti wanda ban ma san yana yi ba. Ya yi min peck a lips yana faɗin, "That is my lovely wife. Yanzu na tabbatar da kin tuna da ni. So I'm back, kuma ɗaukar ki zan yi da baby na mu tafi can nesa mu ci gaba da rayuwa like we used to be before. All alone." Sai ya sake bushewa da dariya. Just then yaya Safwan ya fito daga store ɗin ɗauke da Jannat a hannun shi. Idanuwan shi suka sauka akan Kamis, shi ma sai da abin ya firgita shi. Gani na tare da Kamis ina tsaye sai shaking nake yi kamar wanda aka saka wa shocking. Ɗaga murya yana kiran sunana. Jin haka ya sa Kamis ɗaga ido ya kalle shi. Ya maido da duban shi wurina sannan ya nuna shi da yatsa ya ce, "Wannan kuma fa?" Ba ni da damar da zan iya magana, na gama haɗa zufa ina kallon shi. Ya cakumo ni ya manna ni da ƙirjin shi tare da zare min idanuwa cikin ƙaraji ya ce, "Mai ya haɗa ki da wancan mutumin, Yusra? Da auren nawa a kanki? Wani gardi ya samu damar kiran sunanki?" Cikin sassarfa ya yi Safwan ya ƙaraso gudun kada Kamis ya cutar da ni. Da ɗayan hannun shi ya bugi kafaɗar Kamis. Ya buɗe baki kenan zai yi magana Kamis ya kai mishi duka sai da ya kusan zubewa a ƙasa. Take hancinsa ya ɓalle da jini. Kamis ya sake taƙarƙarewa zai kai mishi lunatic punch. A take hankalina ya dawo jikina, na yi saurin ƙarasawa wurinsu. Da ƙarfi na ce, "Kamis, ka bari don Allah, kada ka cutar da ‘yarka." Tsayawa ya hannun shi na reto a iska, shi bai kai naushi ba kuma bai sauke ba. Yana kallo na cike da mamaki. Har na ƙarasa na karɓi Jannat a hannun Safwan sai zunduma ihu take, ta ga tashin hankalin da tunda na haifo ta duniya bata taɓa ganin irin shi ba. Har wasu hawaye ne suka kwanta a cikin idon shi, jijiyoyin jikin shi sun tashi raɗa-raɗa. Da muryar ɓacin rai da takaici ya ce, "Yusra, yanzu har wani ya samu damar ɗora hannun shi akan ‘yata da sunan kina tare da shi, ya maye gurbi na fa kenan." Ba haka ba ne ba fa." "To idan ba haka ba ne menene?" Ya faɗa cikin tsawar da ya kaɗa hanjin cikina. Har ta kukan Jannat sai da ya tsaya cak. Ganin kamar faɗa ake yi a wurin da muke tsaye ya sa securities ɗin da ke gadin store ɗin suka nufo mu. Amma kafin su ƙaraso ya Safwan ya yi yunƙurin maida ma Kamis raddi, amma kash, ya tafka babban kuskure. Duka ɗaya Kamis ya yi masa ya zube a wurin sumamme, ko ƙara shurawa bai yi ba.
Ya ɗago ya ce min, "Ke kuma ina jiran ki gobe ki zo tare da 'yata mu tafi sabon gidanmu. Idan kuma kika yi taurin kai, na san yadda zan yi ki dawo gare ni. Dole ki dawo gare ni. Ba zan iya rayuwa babu ke ba." Ya juya da gudun tsiya ya shiga wata baƙar Honda Accord, wanda ni da iya sani na ban san shi da ita ba. Ya zuga a guje. Sikiritin kuma sun ji tsoron yin harbi ne saboda yarinyar da take hannuna kada ta razana, wanda watan ta 6 kawai gare ta. Ganin Kamis ya riga ya tsere, sai hankalinmu gaba ɗaya ya koma kan Safwan. Suka buɗe bayan motar shi suka saka shi. Ni ma na shiga, sannan ɗaya daga cikinsu ya ja motar sai asibiti. 6:30, "Yusra, kin zauna sai kuka kike yi, ki buɗe baki ki faɗa mana abin da ya same shi. Waye ya yi mishi wannan abin?" cewar Aisha. Daga jajayen idanuwa na ne wanda suka rine saboda kuka. Na kalli maman Aisha, na kalli maman Yaya Safwan da baban su, ga nawa iyayen. Nasirin har da sauran 'yan uwan shi. Kowa ya zuba min ido suna jiran su ji daga gare ni. Sake fashewa da wani kukan ne ina kare fuskata da tafin hannuna. I don't want to say this, amma ya zamo min dole na faɗa. Bakina yana rawa na ce, "Kamis ne, shi ne ya dake shi." "Kamis kuma?" Mama ta tambaya cike da mamaki. Sauran kan ma kasa magana suka yi. "Mama, wallahi Kamis ya gudo daga asibitin mahaukata, kuma ya zo jiya mun gan shi, shi ne ya dake shi." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine kalmar da kowa yake maimaitawa cike da jimami. Zama Aisha ta yi a gefe na tare da ɗaura hannunta saman kafaɗa na ta ce, "Ki daina kuka bestie, wannan ba abin ɗaga hankali ba ne. Kada ke ma ki jawo ma kanki rashin lafiya. Mu ɓata biyu ɗaya bai gyaru ba. Za mu san yadda za a yi a mai da shi gidan asibitin sai ya kammala jinya a sake shi. Idan ya sake tserewa kuma fa, ba ku san waye Kamis ba ne. Ni da na zauna tare da shi na fi kowa sanin halin shi. Yana da matsala sosai. Ya cutar da 'ya'yanki a karo na farko. Ba zan bari ya sake cutar da shi ba, so kafin mu yi abin da za mu zo muna nadama daga baya. Please, kawai a bar maganar auren nan. Ni na haƙura da ƙara auren, ba na son ɗaukar haƙƙin Yaya Safwan a kaina." "What? Kina da hankali kuwa? Sai bayan abu ya gama kankama kowa ya san da maganar aurenku saboda wani banzan Kamis ki ce kin fasa aure. Shi Kamis ɗin waye ne da kike nuna tsoron shi kamar wani mala'ika? Ya isa ya yi miki abin da Allah bai miki ba ne?" "Aisha, Kamis ya fi ƙarfin tunaninki, maganar shi kamar zane yake akan dutse. Ba ya taɓa goguwa. Yana magana ne da ƙarfin gwiwar shi. Shi mala'ika umarnin Ubangijinsa yake bi, amma Kamis ko zuciyar shi bata isa ba shi umarni ba. Da abu ɗaya yake amfani shine ƙwaƙwalwar shi, wanda sanin kanki ne ba da cikakken lafiya. Idan ba kuna so mu rasa Yaya Safwan ba ne, don Allah a fasa auren nan." Na ƙarashe magana ina kallon sauran mutanen wurin. Babu wanda ya iya sake cewa komai don abin ya zarce tunaninsa matuƙa. Da Yaya Safwan ma ya farka ya nemi gani na, amma fir na ƙi shiga ɗakin da aka kwantar da shi. Daga ƙarshe ma sulalewa ne lokacin sun fita sallar magariba. Na koma gida. Na san ban yi masa adalci ba, amma ba ni so ya ci gaba da saka rai a kaina. Dan in dai Kamis yana raye kuma yana yawo ko ina free like any other person, gwanda a ce ban yi aure gaba ɗaya ba da a ce na auri Yaya Safwan. Nan babu shakka zai kashe shi, tunda laifin da bai kai wannan ba ma ya ɗau matakin kisa. Sai bayan isha'i Mama da Nasirin suka dawo gida suka sanar ma Baba abin da ya faru, har da request ɗina na a fasa auren da kuma hujjojin da na basu. Ba su yanke hukunci gaba ɗaya za su yi ko za su fasa ba, amma ya ce sai an zauna da manyan Yaya Safwan za a san yadda za a yi a kama Kamis tunda yana neman zama mana fitina. Wayyo zuciyata tana yin zafi sosai. Ba ni son wani abu ya samu Kamis, kuma ba ni son wani abu ya samu Jannat ko Yaya Safwan a dalilin shi. Ni kam daman shan wuya ce, na riga da na horu na saba da azabar Kamis. Kuma zan iya ci gaba da jurewa, amma ko kaɗan ba zan jure ba idan wani nawa ya shiga cikin yaƙinmu. Sake kunna sikirin ɗin wayana ne na duba lokaci, 12 har da mintuna 37. Idanuwana sun bushe, ina son na yi barci, amma na kasa. Tunanin makomata kawai nake yi. Yanzu Kamis ya dawo, ya rayuwata za ta kasance? Wayana ne ya fara ringing, ina dubawa na ga private number. Kusan sau biyar kenan ana kira na da shi, idan na ɗauka sai a yi shiru. Ba a cewa komai har na gaji na kashe. Amma kusan one month kenan ba a sake kira na da shi ba sai yau. Picking ne na saka a kunne na. Ni ma ban ce komai ba, ina jiran na ji yau ma za a min shirin ne ko kuma. "Baby," na ji muryar Kamis ya doki kunne na. A firgice na tashi zaune.
Jikina yana ɓari kamar yana gani na yi dariya haɗe da faɗin, "Relax babe, I know baki san ni ke kiran ki tun kwanaki ba ne, shi yasa kike kashe min waya. Na san kina so na da yawa, ba za ki katse min kira ba. And do you know what? I have a lot to tell you, amma sai kin dawo gare ni tukunna tare da little baby na. Tomorrow by noon a Bypass Express Road zan jira ki, kina zuwa za mu wuce. Ba za su sake ganin mu ba, ballantana su takura mana. Ki zo da wuri kin ji?" Ba zan dawo gare ka ba Kamis, na riga na haramta maka. Na yi ƙarfin halin faɗa cikin ƙasasshiyar murya mai cike da tsoro. Dan Allah menene kake yi haka? Na ɗauka komai ya ƙare tsakaninmu, amma kana mai da hannun agogo baya. Leave me alone please. Na ƙarashe kamar zan fashe da kuka. Alhamdulillahi, na ji daɗi sosai da kika sanar da ni da wuri. Baki bari na ɓata lokacina ba. Daman ba a ra'ayinki na kira na ji ba ko kuma shawararki nake nema ba. Zuwa gare ni dole ne, ya zamar maki tilas ki zo. Amma ki hanzarta kafin na yi abin da hankali ba zai ɗauka ba. Ƙit ya kasa wayar. Kai, na yi mamakin kalaman shi na ƙarshe. Sun dasa min mummunan tsoro a zuciyata. Na san idan Kamis ya faɗa, aikatawa tilas ne. Ni dai Allah ya tsare ni daga sharrin shi kawai. A ranar kam yanda na ga rana haka na ga dare. Damuwa 10 da 20 sun dabaibaye zuciyata. Haka na tashi da safe jikina ya yi lagwab. Da ƙyar ma na iya wanka ma Jannat. Amma na kasa komai, duk abin da ya hau kan harshena. To masu saurare, bari mu dakata a nan shirinmu.